Duk ina tunanin 'yan bokon namu, ina tunanin 'yan siyasar tamu, ina hankalin nasu, ina zurfin tunanin nasu, a ce duk sun gaza kawo tunanin da za a ci gaba da yin tallafi amma a kawar da illolin da suke lalata shi. Duk su gaza akan wannan. Duk faɗin malamai da masu hikima a Najeriya duk a rasa wannan. Idan ana tunanin cewa janye wannan tallafin da ake wa fetur akwai wasu illoli su suka ja suka sa aka janye, kullum abin da nake faɗa, ba illolin ya kamata a lura da su a janye wannan tallafi ba. Tallafin nan alkhairi ne, illolin nan sharri ne. To bai kamata a ce a hana alkhairi saboda sharri ba. Sharrin ya kamata a toshe, a bar alkhairi. Ni kullum ra'ayina kenan. Sharrin ya kamata a toshe, ko ku a'a, an gwada an ga cewa sharrin ya fi ƙarfin a maganta shi. Duk ina tunanin 'yan bokon namu, ina tunanin 'yan siyasar tamu, ina hankalin nasu, ina zurfin tunanin nasu, a ce duk sun gaza kawo tunanin da za a ci gaba da yin tallafi amma a kawar da illolin da suke lalata shi. Duk su gaza akan wannan. Duk faɗin malamai da masu hikima a Najeriya duk a rasa wannan. Ba wata mafita kawai sai dai a toshe tallafi. Ga abin da abin ya jawo. Abinci yanzu ga yadda ake gani. Nawa ake sayan shinkafa, buhun shinkafa shekara ɗaya nan baya? Yanzu ya ninka sau biyar ko sau shida ko sau sama da haka. To akwai matsala cikin waɗannan abubuwa, akwai matsala a ciki. Lallai harkar tallafin nan a duba shi, harkar fetur ɗin nan a duba ta, domin idan wato fetur ya taɓu, wato komai sai ya taɓu, komai sai ya taɓu. To yanzu ban sani ba, fetur ɗin ne ya jawo dala ma ta ƙara tafiya, kuɗin mu yake nawa ya zama ganye, ko kuma ya faru? Dalar ne ya taɓa tallafin ko tallafin ne ya taɓa dalar? Me yake faruwa? Akwai matsala cikin waɗannan abubuwa. Kuma kullum abin da muke hange, ƙasar nan tamu Najeriya, Allah ya mana baiwa. Ni dai a iya tunanina ban san wata ƙasar da Allah ya mata abin da ya wa Najeriya ba. Arziki dai, ba wani arzikin da Allah ya ba mu iri, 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 kowane ɗaya zai iya ɗaukan ƙasar nan. Kowane ɗaya. Ba fetur ne kaɗai ba. Ga ma'adanai nan, ga ƙasar noma nan, ga sauran duk Allah ya ba da su. Abubuwa iri, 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 su duk abin da za ka ce wani arziki ne wanda wata ƙasar, akwai ƙasar da ruwa kawai take da shi. Benin me take da shi? Ruwa ne kaɗai. To abin da muke yawo muna gani a ƙasashen duniya, muna ganin wato muna cewa Allah godiya a kansa, kuma ya zama mu dawo ya zama mu kuma mu gaza wannan, wanda ba su kai mu ba, amma mu gaza wannan, abin kunya ne wannan. Kuma ina ji mana abu guda ɗaya, shine Allah ya wa ƙasar albarka, ya yi mata sutura sosai. Ƙasashen maƙota sau da yawa mun ga abin da yake faruwa idan suka samu kansu a halin matsatsi, irin su Mali ɗin nan, irin su Niger da yawa, su Kamaru, su Chadi, in sun samu halin takura a rayuwa, ina suke yowa? Nan suke yowa. A zo kuma a zauna lafiya, Allah ya wadata su, a samu kwanciyar hankali, a samu wadata. To amma yanzu mu kuma da muke mu ne masu karɓar wannan musiba ta darawa, idan bala'i mu kuma duro mana, mu kuma ina za mu? Ina ɗan Najeriya za shi? Ƙasa mai mutum miliyan 200, idan muka tarwatse, ina za mu dosa? Chad za mu tafi ko kuwa ko Nijar ko Mali ko Kwatano? Ina za mu dosa? Nan ne mafakar. In mafakar ta tare da wannan yawan adadin namu, ina za mu dosa kuma? Ya kamata a nazari akan waɗannan al'amura.